Bismillahir Rahmanir Rahim. A tambayoyin kan suna da yawa, kuma akwai waɗanda ma ba su da alaƙa da karatu. Amma dai za mu amsa su duka saboda shugaba ya ce suna da amfani. Tambayoyi ne masu ma'ana. Akwai wani program da muke so mu fara wanda zai dinga takaita mana tambayoyi. Duk tambayar da ba ta da alaƙa da karatu sai mu dinga mayar da ita wancan lokacin. Wadda take da alaƙa da karatu sai mu amsa ta. Wanda mun yi magana da shugaba, idan lokacin ya yi za ku ji, insha Allah. Mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allahumma amin. Ce malam, idan an yi sujjada ko ruku'u ana yin tasbihi sau uku. Idan an juma ba a ɗago ba, za ka iya sama da uku ko kuma shi ma za ka yi ukun ne kawai?" To, dama ukun ba a kansu aka ce ka taƙaita ba. Hasali ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya kai wuturi. Wuturi kuma yana farawa ne daga uku. Ka gane? Daga uku, biyar, bakwai, tara, 11, dukkanin abin da ba zai rabu gida biyu ba sunansa wuturi. Don haka wannan tasbihin wuturi aka ce kai. Allah ya sa mu fahimta. Don haka za ka iya yin uku, za ka iya yin biyar, za ka iya yin bakwai, za ka iya yin tara, za ka iya yin 11, za ka iya yin 13, za ka iya yin 15, za ka iya yin 17, za ka iya yin 19, za ka iya yin 21. Kai to ya isa ka ko?
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Yo kai 21 kan ba a ɗago ba ai. Sai a fara taɓa limamin ko a ji ko ya zarce. Na. Mai tambaya ta gaba ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam ilimi, Allahumma amin, mai albarka, Allahumma amin. Ce malam, wai ya halatta wanda ya yi sallah a masallaci ya wuce ta gaban sallarka in ya zo fita daga masallaci?" To kaga wannan dama akwai gabar da za mu yi magana a kayan saka sutura da kuma hukuncin wanda zai wuce, almurur bainal musalli, wucewa ta gaban mai sallah. Da haka idan muka zo mu gurin zaka ji cikakken bayani akai, amma a taƙaice bai halatta ba. Bai halatta ba. Shi wanda zai wuce bai halatta ya wuce ta gaban wanda yake sallah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in mai wucewa ta gaban mai sallah, inda ya san abin da yake kururuta na laifi a gurin Ubangiji, to da ya tsaya tsawon 40 ya kuma sa alkhairi. Malamai suka ce tsawon 40 ana nufin tsawon sa'a 40 yana jiran sai idar. Wasu malamai suka ce ba sa'a ake nufi ba, ya tsaya tsawon wata 40 yana jiransa ya idar. Wasu suka ce a'a, tsawon shekara 40. Wasu suka ce tsawon zamani 40 yana jiransa har ya idar da sallar, saboda laifin da yake ɗiba akan a gurin Ubangiji idan ya wuce ta gaban mai sallah. Amma sauran ƙarin bayani a kai sai mun zo mu babu insha Allah. Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara ma girma. To bayan wanda nake da shi yanzu ma ga time mai da ni ƙato, ka ce mun Allah ya ƙara ma girma, sai ka ce ba san mu ne. To Allah ya ƙara girma mai albarka. Amin. Na yi sallar magariba ko na manta ban yi tahiya ba, sai daga baya na tuna, to ya zan yi? To kaga tambayar bata fita ba kenan. Ka yi sallar magariba, ma'ana ya yi sallar ya gama kat, ya fita a sallar, ya fita ya kama hanya ya tafi, sai ya tuna bai yi tahiya ba, kawai sallama ya yi, ya fita a sallah ba tare da ya yi tahiya ba. Ko yaya?
Tambayar ma zai zama shi ne limamin ko ya bi ni a jami'i?
Yawwa, tambayar a ciki.
A ba za mu kawo mamu ba ai, tunda bai ambace su ba. Ya ce shi ne ko? Ya ce na yi sallar magariba, ma'ana shi ne ya yi sallar magariba. Ok, ko ma yana bin liman ne.
Sallama ɗin.
Eh.
Baka yi tahiyyan ba, ya maka wani irin.
To ka gani, wannan mai tambayar ba ta fita ba gaskiya. Don haka zai ƙara Zai ƙara rubutawa.
Idan mai tambayan ya ji, to sai ya ƙara bayani.
Sai ya ƙara bayani.
Sai ya ƙara.
Sai mu gane me amsar da yake so mu bashi. Ai ka san ba zai yi, amma to ya rubuta ya miƙa wani da wuri-wuri kafin mu gama.
A mai tambayan kawai ya sake rubutowa.
Ko kuma in kuma ba zai iya ba, to afwan, in ba zai iya ba ya bari wani satin sai ya sake rubuta, insha Allah. Amma yana sallah kawai sai ya fita a sallah, tahiyar da bai yi ba, ta tsakiya ne bai yi ba, tunda sallar magariba ne, ko kuma ta ƙarshe. To ta ƙarshe fita yayi kawai a sallar ya ce assalamu alaikum, ko kuma ya to shi ne ba sani ba.
Ya yi haƙuri kawai ya sake.
Idan kuma a bayan liman yake, to shi ma hukuncin ka daban. Allah ya sa mu sani. Malam ya ce, dan uwa ya ce, assalamu alaikum malam, shin malam ya halatta na yi sallar gawa da takalmi? Ƙwarai ma kuwa. To ba gashi mun ce maka sallah ba wanda ba ta gawa ba ya halatta kai da takalmi, ballanta na sallar gawa. Dama sallar gawa kan ma ai ba a ma rikici ko? Idan ka je za ka ga wannan yana yi da takalmi, wani yana yi ba takalmi. To yanda sallar gawa ya halatta ka yi ta da takalmi ko ka yi ta ba takalmi, haka ita ma sallah normal ya ta farilla ya halatta ka yi da takalmi, ya halatta ka yi ba takalmi. Duk gabaki ɗaya sunan su ne sallah. Allah ƙara mana fahimta. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Allahumma. Ce malam, ina tambaya, meye hukuncin mai yin alwala a bayi? Wani lokacin tambayar ba kamar dole ne sai yi. To me hukuncin mai yin alwala a bayi? Oke, akwai wani guri guda ɗaya da ka ji manzon Allah ya ce a nan ne kawai ake yin alwala, akwai gurin da ba a yi? Idan mutum ya shiga bayan gida ya yi wankan janaba sai ya fito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nusar cewa zai yi sallah da wannan alwalar ko ba zai ba? A ina yayi wanka? Ka taɓa yin wanka a tsakar gidanka ne?
Albayanu wadih.
Amsar ta fita. Kaga tunda har kai wanka mai alola, kuma alolar manzon Allah ya ce ka zo kai sallah da ita, ashe in kai alola ma a ciki ba laifi ba ne. Dan haka in kai alola a gurin, sai dai ka lura kar kuma najasa ta taba ka, shikenan.
Na'am.
Tambayarsa ta gaba ya ce misali, okay, misali kai duk ana ɗin ba gane ba kenan. Ya ce in ka samu sallar magariba, okay, wannan ta tambaya, in ka samu sallar magariba, to in ya samu sallar magariba raka'a ɗaya, za ka kawo biyu ne nan take ko? To kaga wannan mun amsa tambaya makamanciyar ta wancan satin in ba na manta ba. Idan ka samu sallar magariba raka'a ɗaya, in ka tashi za ka kawo raka'a ɗaya, sai ka haɗa ta da wannan raka'a ɗaya da ka samu tare da liman, sai ka yi musu zaman tahiya. Idan kai tahiya ya zama da yanzu ka samu raka'a biyu. Shi yasa raka'ar da za ka ƙaro ta farko za ka yi karatu a fili kuma za ka karanta Fatiha da sura. In ka haɗa ta da raka'ar da ka samu tare da liman, ya zama na me? Ya zama ka yi raka'a biyu, sai ka yi zaman tahiya, shine zaman ka na tsakiya. In ka tashi, raka'ar da za ka ƙaro yanzu ita ce raka'ar ka ta ƙarshe, ko ba ita ba ne? Ita ce ta ƙarshe. Don haka sai ka yi ta babu, za ka yi ta asirrance kuma ka karanta Fatiha zalla, sannan sai ka yi tahiya, ka yi sallama. Wallahu ta'ala alam. Wannan shine abin da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna na cewar duk abin da kuka rasa a sallah ku cikato shi. Mai tambaya ta gaba ya ce salam, Allah ya ƙara, assalamu alaikum, amma salam yasa Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allahumma. Ya ce me hukuncin mutumin da ya yi sallah da kayan gona mai datti? To Allah subhanahu wata'ala da ya ce khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ko Wa kulu washrabu.
Kulu washrabu.
To dan haka ku sa kaya masu kyau ku je ku yi sallah. Wannan shine abin da yafi dacewa, huwa aqsatu inda Allah, shi yafi nuna takawar ku ga Allah. Amma idan kuma yayi sallar yayin da aka ce babu wani a kusa da zai saka, to in yayi sallah da kayansa na gona da dattinsu duka ba matsala.
Ko masu sallah a gona ya fi.
Ko kuma misali a gona ne, a nan za su yi sallar dama. To a nan ɗin ma idan za su yi, idan yana da wani kaya da zai iya canzawa masu kyau, ya tsaya gaban Ubangiji tsaf, ya fi masa alkhairi sama da ya yi shi da kayan gonar a jikinsa. Amma in babu wani sai su, to in ya yi sallarsa ta yi. Hakan kuma in ma da akwai wasu, Ya ji cewa shi ba zai cire ba, da su zai yi, shi ma dai sallar san ta yi, sai dai kuma da wancan ɗin yayi yafi. Allah ya sa mu gane, saboda kada ya ɗauka cewa inda akwai wani kaya idan yayi da wannan sallar kwata-kwata ba ta yi ba. A sallar ta yi. Assalamu alaikum. Malam, ina ni ne ko? Ok, wani ne ɗan shekara 15 ya sha azumi a watan Ramadana, dalilin yana ciwo, meye hukuncinsa? Kuma lafiyarsa kalau. To kai wa ya gaya ma lafiyarsa? Dan Allah, mutum ya sha azumi a cikin, a'a, mutum ya sha azumi a cikin watan Ramadana hinka kawai kuma ka ce lafiyarsa kalau? Ai ko ba a gaya ma bai da lafiya ba, ka san yana da taɓa hankali.
Saboda yana kiwo.
To neman inda zai san abin da zai cin ma ya haɗa shi da aiki. Yo, ana sai da abinci ne ta zuraye irin ku dama na siyarwa, sai dai ya je ya ta cin biredi. Sannan ɗan shekara 15, ɗan shekara 15 ba wai dalili, shekaru ba su ne dalili, balaga shi ne abin da ake magana a kai. Shin ya balaga? Akwai wanda za ka samu ya kai shekara 15 amma bai balaga ba. Akwai kuma wanda yana balaga ma ƙasa da shekara 15. Ya danganta da yadda ya tashi, muru'a da inda ya tashi da kuma ɗabi'arsa, shi yake determine wani ya balaga ko bai balaga ba. Akwai wanda yana balaga yana da shekara 12 a duniya, akwai wanda yana da shekara 9. Akwai malamin da ya malami ne na addini, ba zan faɗi sunansa ba, ya balaga yana da shekara 10. A tarihinsa an mara aure yana da shekara 10. A shekarar da ya balaga, a shekarar mahaifinsa ya mara aure. Shekara tana zagayowa matar ta haihu. Ya balaga, ya balaga ko bai balaga? To kaga shekaru, kaga shekaru, afwan, shekaru ba a determine balaga da su. Ana determine balaga ne da kawai in ka balaga, inda ka tashi da irin abincin da kake ci, shi zai nuna ya kake. In ka ga mutum da jiki sosai ga sababa haka a wadace, to yanayin balagarsa ta sha bamban da wanda aka gan shi da kyafifi jiki. Mai tambaya ta ƙarshe ya ce, "Assalamu alaikum malam, ina son a ƙara bayani dangane da wankan janaba, ya ake yin sa a addinance?" To, yadda ake wankan janaba, matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun rawaito mana cewa mutum manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da yadda ake wankan janaba. Zaka shiga bayan gida da ruwa, ruwan da bai wuce, ba a san barnar ruwa, kar ka je ka cika botiki ka ce zaka je wankan janaba. Zaka shiga da ruwan da bai wuce mudu guda ba. In ka shiga wankan yana da tsari kashi uku. Tsari na farko, za ka iya yi ka fara da alwala, ka wanke hannuwanka yadda kake yin alwala normal, haka za ka yi, amma ba za ka wanke kafarka ba. Kafa ne ba za ka wanke ta ba. Sannan idan ka gama wannan, sai ka bar wanke kafa, sai ka wanke kanka ga baki ɗayansa duka kan, sai ka wanke shi sau uku. Za ka ɗebo kamfatar ruwa ka wanke kanka, ka sake ɗebowa kamfatar ruwa ka wanke kanka, ka tabbatar ruwa ya ratsa ƙwaƙwalwar kanka ko'ina, gashin kanka ko'ina ya samu. Ka caccakuɗa, ka cakuɗa, ka cakuɗa su gemunka duka, ka tsetsefe su, ka tabbatar ruwa ya shiga. Idan ka wanke kanka nan sau uku, to kuma sai ka tsaga jikinka kashi biyu, sai ka fara wanke ɓangaren dama. Idan ka wanke ɓangaren daman ka tas, sannan sai ka koma ɓangaren hagu, shi ma sai ka wanke. Sannan sai ka ɗauko ruwa, sauran ruwan sai ka kwaranya a jikinka, ka tabbatar ka gani ko ina ya taɓa. Sauran ruwan sai ka rage. In ka gama, sai ka canza wurin da kake. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka wanke ƙafafuwanka na cikatan alolarka nan da baka yi ba, shikenan sai ka fita, kuma wannan wankan za ka yi sallah da shi. Tsari na farko. Tsari na biyu, za ka iya yi babu alola. Idan ka zo yin wankan janaba, ka shiga kai niyya, ka ɗebi ruwan ka kwaranya a jikinka kawai, ka sa ruwan daga kanka ka wanke duka. Akwai yadda za ka raba jikin ma. Raba jikin ma ana iya yi kashi biyu.
Ka raba shi ta tsakiya, sai ka fara wanke sama, sannan sai ka zo ka wanke ƙasa. Shi ma wannan ya halatta. Tsari nawa? Tsari uku. To akwai kuma na huɗu wanda malamai suka ce menene abin da yake wajibi a wankan janaba shine ka gama jikinka da ruwa, ka tabbatar ko ina ya taɓa. Idan ka zo ka samu swimming pool ko wani kududdufi za ka yi wankan janaba, in kai niyya, in kana so ka ɗauki ruwan ka koma gefe ka ɗan ka yi alwalar, in ka gama ka koma da baya ka keto da gudu, ka zo ka tsinduma ka wanke, ka tabbatar ko ina ya samu ruwa. Idan ka fito fa lillahi alhamdu ka gama. Idan ma baka yi alwalar ba shi ma yayi. Ina fata an fahimta. Dan haka za kuma ka iya ɗaukar ruwa ka kwara daga samanka ka taɓa ko ina. Shi yasa malamai suka ce za ka iya yi da shawa. Idan ka zo ka kai niyyar wankan janaba, ka buɗe shawa ka shiga, ruwan nan yana zuba a kanka ko ina, ka tabbatar ka cuccuɗa, ka cuccuɗa ko ina ruwan nan ya taɓa, magana ta ƙare. Idan ka fito ka yi wankan janaba. Ina fata an fahimta. Akwai tsari na gaba wanda wani cikin malamanmu da ya zo ya karantar da wannan aka yi ta tababa da shi, aka ce ya ce ana iya yin wankan janaba da sabulu. Kai ne za ka yi wankan janaba kuma kana so ka yi wanka da sabulu, sai aka ce to ka shiga ka cuccuɗa ko ina da sabulun, ka game ko ina da kanka, ko ina da kumfa, yanzu duk jikinka kumfa ne, to sai ka yi niyyar wankan janaba. Sai kawai ka ɗebi ruwa ka fara, ka raba, ka wanke kanka duka, ka wanwanke duka, ka tsatsefe sau ukun nan, ka tabbatar ruwan nan ya fita, ka raba jikinka nan ka wanke, kaga da kumfar yanzu in kana sa ruwa kumfar yana yi yana fita. Idan ka gama shi ma in kai haka wankan janaban yayi. In ka ga dama kuma yayin da ka game jikinka da ruwa, tunda idan ka arba ne da sabulu kai, shikenan sai kai niyyar wankan janaba, kawai ka kwamfata ruwan nan, ko kuma in shawa ce kawai ka shiga sai ta ɗaure ka, kawai ka fita kayi wankan janaba, kuma za ka iya yin sallah da wannan wankan. To ka a nan ne aka ce wai ya ce ya halatta kai wankan sabulu da sunan wankan janaba, wanda kuma wannan karantarwa ne da malamai gaba ki ɗaya. Abinda muka faɗa na daidai, Allah subhanahu wataala ya samu dace akai. Abinda muka yi na kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.